Kamar yadda kowa ya sani, a baya-bayan nan hatsaniyar zanga-zangar EndSARS ta jawo sauyin yanayi a Najeriya. Gwamnatin Buhari ta fito fili ƙarara ta yi wa Majalisar Birtaniya kakkausar raddi. Najeriya ta yi martani game da barazanar da Majalisar Ingila take yi mata. Gwamnatin tarayya ta ce hujjojin da majalisar ta yi aiki da su duk na boge ne. Lai Muhammad ya ce wannan ya sha bamban da matsayar gwamnatin Ingila. Gwamnatin tarayya ta yi magana bayan samun labarin cewa 'yan majalisar Birtaniya suna gudanar da bincike a kanta da jami'an tsaron ƙasar. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad ya yi magana a madadin gwamnatin Najeriya. Ya ce sam barazanar 'yan majalisar Ingila ba ta damun su. Ministan ya shaidawa jaridar This Day a jiya cewa Birtaniya ba za ta iya makawa gwamnatin Najeriya da jami'an tsaro takunkumi da rahoton bogi ba. Alhaji Lai Muhammad ya yi martani ne game da rahoton da yake yawo na cewa an kai ƙorafin jami'an tsaron Najeriya wajen 'yan majalisar Burtaniya. Muhammad ya ce majalisar ta ƙasar Burtaniya ta saki layi da ainihin gwamnatin ƙasar, wanda ya ce ba ta ɗauki ra'ayin da aka cusawa 'yan majalisar ba. Babu gwamnati mai hankali da za ta dogara da labarin bogi ta sawa gwamnatin takunkumi ba tare da ta tuntuɓi gwamnatin ba, a cewar Lai Muhammad. A gefe guda kuma ƙungiyoyin Afenifere da Pan Niger Delta Forum (PANDEF) sun yaba wa 'yan majalisar a kan binciken jami'an gwamnatin Najeriya da suka fara yi. Ita kuwa ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta nuna ba ta goyon bayan aikin 'yan majalisar. Muhammad yake cewa 'yan majalisa ba za su iya hukunta wata ƙasa ba, sai dai su ba gwamnati shawara. A jawabinsa ya yi watsi da rahoton da CNN ta yi. Jiya kun ji 'yan majalisar sun yi zama a kan zargin da ake yi wa mahukuntan Najeriya na cin zarafin waɗanda suka yi zanga-zangar lumana ta EndSARS. Wata tsohuwar minista a Ingila ta ba 'yan majalisar shawarar su sa ƙafar wando ɗaya da Najeriya.